Wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abubakar Yaqub, sai dai aka fi sani na da Ra'is. Wannan suna ya samu ne a makaranta a matsayin head boy kenan. Ƙwarai. To, wannan yaye ɗalibai shine karo na uku. Wannan shine karo na uku. Karo na farko an yaye ɗalibai masu dama wanda ban iya tuna figures ɗin gaskiya. Na biyu ma shi ma haka, wannan ma na uku. Ƙwarai. Wannan makaranta da yake ba cikawa muka yi ba gaskiya, muna ƙoƙarin mu an ɗauki waɗanda suke iya, waɗanda za mu iya tarbiyyantarwa. Domin ba tara yaran ba, tarbiyyantar da su. In an tara yara ɓara gurbi suka yi yawa, sai a ga natijar da ake so da nasarar da ake so a samu, wallahi ba za ta samu ba. Mukan taƙaita ne da yaro irin 300, 300 da wani abu haka. Don kada mu samu cunkoso, shi ne sa muke samun nasarar ta isar da saƙo zuwa ga ainihin su ɗaliban kuma su gane gwargwado bisa ga taimakon Allah, sannan da taimakon ainihin su maluman jajirtattu, Allah saka musu alkhairi. Farko mun fara da ɗalibai ne duka ba su wuce ɗalibi 10. Karatun magariba to isha'i ne muke yi. Cikin ikon Allah da kuma taimakonsa, ya sa wannan mai gida Malam Aminu Aliyu Famsec Mafara, Chairman Local Government Service Commission a yanzu, ya ce to nan ajujuwan, ya ce to sama mai ta yi a kware sama a aza. Aka aza har muka kai muna karatunmu daily kamar da sauran islamiyu suke yi. Kuma tun lokacin ne muke hitar da ɗalibai mabambanta wanda ba media ba ce za mu ta bayyana mu haka. Muna dai taƙaita muna roƙon Allah ya sa mu idan shi ɗin da nasarorin da muke samu da hoɓɓasa da ake yi cikin makaranta ganin yara sun samu ilimi. Wannan shi ne. Nasarori suna da tarin yawa. Wasu daga ciki akwai na farko, mun fitar da mahaddatan Alƙur'ani. Makarantar ta haihe su, su kuma sun je sun haihu har sun samu jikoka dangane da wannan. Yanzu in ka diba kamar jihar Jamhuriyar Nijar, tana da ɗalibai, wannan makaranta tana da ɗalibai masu koyarwa a can. In ka diba jihar Kano, wannan makaranta tana da ɗalibai masu koyarwa a can. In ka diba irin jihar Lagos, wannan makaranta tana ɗalibai waɗanda suke koyarwa a can. Sokoto haka tana da. In ka dawo a nan cikin Zamfara Local Government irin Mafara, a irin nan cikin Gusau, duka wannan makaranta tana ɗalibai. Kuma su ɗaliban sun yaye waɗansu ɗalibai daga cikin ɗaliban da ke, sun yaye wasu ɗalibai cikin ɗaliban wannan makaranta ɗin sun zama malamai, sannan kuma su ma sun yaye wa'ansu. Wannan makaranta tana da hadda kama kunne a halin yanzu. Sannan ƙari da ƙaro, galibin dukkan mahaddatan nan likitoci ne. Likitoci ne galibin wa'annan ɗalibai da abu nan. Domin duk yaron da ya haddace Ƙur'ani muna ba da shawara ga mahaifansa cewa da Allah ya bari ya karatun likitanci ko kuma ya karatun ainihin engineering ko da sauran, ko kuma ya shiga education line. To dukansu wannan ɓarayi muna shajja'a yara su tafi akan haka nan. Kuma har yanzu cikin nasarar da muka samu cikin ɗalibanmu na akwai wanda results ɗin da suke samu a makarantar su lahiya har yanzu ba a samu ɗaliban da suka cin musu ba ta samun results. Taimakon Allah ne da iyawar shi ba namu ba. Na farko, dukkan malamai abin da ya fi dacewa su sa ikhlasi gaba. Idan an sa ikhlasi aka shinhiɗa shi, to duk nasarar da ake buƙata za a nema wurin Ubangiji. A wannan makaranta, yanayin da ta samu malamanta jajirtattu ba ni kaɗai ba da su, ko ba haka ba? To ainihin yadda ake yi ma yaro, na farko yaro za a sakan mashi fuska. Ta haka nan ne zai samu cewa lalle yana son ya zamo yadda malam ya zamo. Ta yanayin ɗabi'un malam sassauƙau, ta yanayin da malam yake jajircewa ya mai da shi tamkar ɗa. To wannan shi ke jawo ra'ayin nan take yaro, sai ka ga yaro da sati na iya ba da hizib 2, hizib 1, mai rauni an haka ta haddata shi za ta shiga ba daɗi ba kyau, sai a ce ya sassauta ya ba da wani yanki daga cikin yankukan da aka ga cewa an ka ƙaddarta insha Allah zai samu. Wannan shi yake kawo mana nasara da muka samu. Sannan kuma an sa lokacin da ba zai iya takura ma yaro ba, lokacin da karatu masana suka yi kirdado karatu na tsayawa, to lokacin muke fara karatu. Idan muka ƙara wannan karatu sai a sa yara su shiga nishaɗi. In suka dawo nishaɗi sannan a zo a sa darasi kuma wanda shi darasin ba nanata shi za a ta yi ba kamar Ƙur'ani. Za a karantawa ne kuma jajircewa malaman makarantar za su buɗe bayani. In muka diba nan cikin maktaba muke ko da ke muna gyara ne, da za ka isko littattafai mabambanta yara sun yi line up suna bincike akan wannan. To wannan na shajja'a yaro har ya zamo da sauransu, kuma daga cikin nasarar da muka samu kenan a cikin yadda muke gabatar da karatu har karatun ya shiga nan take a haddace Ƙur'anin Ko da mai karantawa ya karanta ya duba ya gani, ba zai cin musu ba. Wannan kenan. Muna ga al'ada wannan makaranta tun farko, wallahi ban yada tallar fom ba. In ce ga Tahfizul Qur'an tana tallar fom za a shigowa, ba mai. Sai dai a zo ana ta tururuwa, wani na a shekara ɗaya bai samu admission ba ga yaron shi. Ba talla muke yi ba, sai da yanayin ɗabi'u da al'abun da muke da karatun da ke tafiya ga ba iya mu bace. In aka ga yaro sai a ce wanga yaro kai wacce makaranta kake, sai a ce ba a ma san makaranta, sai a ce makarantar Ra'is. Makarantar Ra'is misali, haka ake yi, ba makarantar Ra'is ba, makarantar mu malamai za a ce. An gane ko? To wannan shi ke sa a jawo himmar da aka yi, shi ke sa uwaye su tururuwa. In yaro ya zo sai mu ce to in mutum uku ne za mu ɗauka maka mutum guda. Ka yi hankuri. Sai ce ya yi hankuri ɗin kuma sai lokaci kaza. In ya lokacin ya sai mu kira shi ga waya mu ce lokacin ya yi ka zo za mu ɗauki yaranka, kawai ka yi musu uniform, dama an musu interview. To haka aka bi tsarin lamarin muke yi da sauransu. Ba mu tashi kai tsaye mu ce muna tallar fom da sauransu, ba mu san yaron za a kawo mana ba. In aka kawo shi mai interview tun daga kamannin yaron sauransu, in bai ba wallahi tun nan lokacin ba mu ɗauka ce. Kada mu ɗauko virus mu kawo. Ƙilan baban shi ya yi fitina, a bari a kawo shi makarantar Allah a ta kashi ne, a'a. Babu. Duk yawan makarantar nan wallahi bulala guda wani bi gare mu. Sai an aro can, sai an aro can, sai an aro can. To da wannan dai gaskiya shine kun ji tsarin yadda muke ɗaukar karatu. Wai ɗaukan ɗalibai, za ka zo in lokaci bai yi ba za mu ɗauka ba. In lokaci kuma ya za mu kira ku ga waya, don za ka aje number wayarka. Za mu ce kuma ka zo da yaran da uniform. In ka zo ba da uniform ba, wani yaro na nan ana son a sa shi, sai ruga ya gaya baban shi. Ai na ga wani kaza, sai mu ce to ya riga ka yin booking na cewa admission ɗin shi ya riga, to za mu ba sai lokaci kaza kuma ya zo sannan abin nan. Kuma ba mu ɗauka ɗan ƙaramin yaro kwikwiyo wanda bai san abin da zai yi ba. Domin reno ne muka yi na wasu ɗaya ɗaya abin nan. Amma in yaro uku ne, guda ƙarami ne, to za mu ɗauki wannan ƙaramin domin da ya ce wa yau ‘yan uwa ne suna iya taimaka mashi. Ƙila akwai abin da aka mashi gida, in nani ce ba ta iya mashi wannan abin. Amma ‘yan uwan shi yana ganin sun shiga, suna ganin ya shiga wani yanayi, sun san abin da aka mai. Shikenan sai wannan lamarin a yi maganin shi. Wannan shine gaskiya. Duk da ilimi ba a ɓoyen shi, hikimomi da fasaha ba a ɓoyenta, za mu yi ne mu faɗa wasu daga ciki, don wasu in sun gani su ma su ɗauka, mu ma ga wasu muka gani. Ba iya mu bace wallahi. Ga wasu muka gani sai muka ɗauko salonsu da namu sai muka haɗa biyu kenan sai muka yi nasara. A wannan yanzu da muka ƙare, galibi yaran mu wallahi da 'yan musabaka ne. Duk 'yan musabaka ne. Galibi yanzu ma ta jiha da aka je ta birnin Maiduguri, ɗaliban mu ce ta yi ta tafsiri na biyu, za a je da ita, to da yake akwai matsala ta jarabawa ba ta tafi ba wannan karon. Amma suna yi, har wanda ma suka je ta duniya duk product ne na makarantar mu. An gane ko? To yadda muke tsara musu yanzu, wanda ya ta farko zai nana ta biyu, in wurin musabaka hizo 20 yake shiga, 40 za a sa shi, ta nan zai gyara muraja'a shi. In 40 yake hawa, 60 zai hawa, ko da na ƙarshe zai yi, zai ɗauki matakin gyara. Sannan ɗan ba ta rubutu za mu zo. Yaro ya ƙare har da shi ta ɗaya, ta biyu, ta uku, to za mu ba shi rubutu. Duk sati zai kawo shahi 2, ba za a cika mashi ba. Dan ya sauri ya gama, watan shi zai kawo shahi 5. A hankali a hankali zai ɗauki Ƙur'anin nan ya nuna mahaifin shi ya rubuta Alƙur'ani ga hannun shi. Ba za a rubuta a ta ciyawa ne, a'a, muna da marubuta Ƙur'ani da yawa ga sunan zube. An gane ko? Ga sunan zube. Wannan shine abin da kawai za mu aza yara akan shi. Durus muna nan muna yi duk abin da ya shafi Alƙur'ani, ilimin shiga nan muna ba yara gwargwado abin da muka san. Sannan muna zuwa makaranta mu ma mu zauna a buɗa mana, a ƙara mana bayani, sai mu zo. Wani ba ɗaliban za mu je duk mu ebo ilimin tare da su. Wannan kenan insha Allah. Allah.
Malam, a ƙarshe, wani kira gare ka?
Kira ga uwayen yara shine guda. Mu sani, mu tuno wani albishir da Allah da manzo suka mana a ranar kiyama. Mabuta Ƙur'ani zai zo ya yada ya gani. A taƙaice, in dai ba shirka uba ya mutu yana yi ba, dama shi mai shirka tabbataccen bala'i ne zai faru ga shi farko har zuwa ƙarshe. An gane ko? To amma idan ya mutu da wasu laifuka, ɗa ya haddace Ƙur'ani, ya ɗauki tarbiyyar shi haddace, zai ce ina babana? Kai ba ma yadda nassin ma ya zo mana kai tsaye, za a yi ma ainihin uwaye dressing. Don yanzu misali ka je, ai kana gano uwar amarya da uwar wadda ta haddace saboda ƙawa, za a ƙawata su, su zo suna mala'iku na musu kirari har zuwa gidan aljanna. To kun ga kenan uba ya dage da ɗan ɗan shi je makaranta, ruwa da iska kada ya hana je makaranta wurin hadda Alƙur'ani. Su kuma shawarar nake ba yaran, Yanzu ɗalibi daga nan ciki, dan ba ku gani ba, wanda ya daɗe da haddace Qur'ani a wannan makaranta, sai yake duk uwayen sun rasu. Ga kunne yake ce man, "Malam, mun gode da irin matsawar da uwayenmu suka muna kuma kan muna." Sai na bushe da na buge ka faɗa ta ce, "Yanzu kake gane haka?" Sai ce an matsa muna sai da muka gane da mun shiga cikin taron mutane a higher institution, sai mu gano cewa mu manyan mutane ne. Ana ta samu gaba saboda muna da Alƙur'ani. Sannan duk subject ɗin da aka yi mu ne ke gaba, saboda Ƙur'ani ne kan gaba cikin zukatanmu. To shawara ga uwayen yara, waye yara su yi ƙoƙari su ci gaba da nanata Alƙur'ani. Shaharar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da Alƙur'ani, ɗaukakar da sauran abin nan manzanni su abin nan sahabbai suka samu, wa'anda suka ɗauka har manzon Allah ke cewa ku nemi Ƙur'ani daga gare su, ku nema daga gare su. Bi ma'ana Ƙur'ani, ai Ƙur'ani ne ɗauka saboda karanta shi da suka yi, har manzon Allah kan kira wasu daga cikin ku karanta mana Alƙur'ani. To kun ko ga ko da yaƙi an gaji an kai ragam an haka shi masu Ƙur'ani da waɗanda ba su ida abin nan ɗin suka yi sanin su ba, to za a sa su gaba gaba gaba, haka za a yi. Ko wurin sallah mai Ƙur'ani ake sa gaba, komai karamcin shi komai talaucin shi, haka ake yi. To don haka ku yi ƙoƙari ku yi haka, ranar lahira kuma ku ne 'yan fadar Allah, kuma da tala Ƙur'ani. To babu abin ba ai wannan abin jin daɗi ne. Don haka shine abin da muke ganin cewa ya dace iyaye su matsa ma yaran su, kuma yaran su naci da abin da aka umarce su su yi da sauransu. Komi malami ya baka kashi, bai bugun ka kawai don bai son ka, yana son ka iya ne. In ka iya to kuma ka zamo. Ina roƙon Allah datar da mu. Wa'annan gidaje kafafe da suka zo suka yi hira da mu, ya Allah ka sa muku albarka. Wannan gidan TV Alhad da kuma ALK da kuma Gold City da kuma Al-Makhluq da kuma shi Zamfara Radio. Ina roƙon Allah zai sa mu wannan kafafe albarka, ya tsare ku, ya datar da ku, ya muku mafita. Allah kada ya sa ku cikin gajiya cikin hidima ga littafinsa da kuma addini gaba ɗaya sauransu. Ina muku sallama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.